بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, 'yan uwa musulmi da muka haɗu da ku a wannan masallaci na Assalam da ke nan unguwar Maitama, birnin tarayyar Abuja ta Najeriya, ina wa kowa gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙaddarci haɗuwarmu da ku a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabat, 27 ga watan Jumada ta farko, shekara 1446, wadda ta dace da ranar 29 ga watan 11 na shekara ta 2026 da 24 miladiya. Kafin mu fara karatu, ina amfani da wannan dama in isar da godiya da addu'a alkhairi ga su gudanarwa da jagoranci a wannan masallaci da wannan cibiya mai albarka, sau da damar da suka bani na haɗuwa da ku da kuma damammaki da suke bayarwa na karantarwa da isar da saƙon Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam a wannan masallaci, da wannan jagoranci na alkhairi da haɗin kai tsakanin jagorori ƙwararru da kuma malamai da limamai, wanda wannan ta'awun yake bayar da kyakkyawar samara da ake cin gajiyarta a wannan masallaci da sauran masallatai namu. Kamar yadda kuma ake isar da addu'a ta alkhairi ga abubuwan da na ji na alkhairi da bayin Allah suke wajen riƙe wannan masallaci, wanda abun ƙayatarwa ne ƙwarai da gaske. Sai wanda Allah yake son sa ne yake amfani da shi. Idan Allah baya son ka, ba ma zai amfani da kai akan hanyarsa ba, sai ya kore ka, sai ka je kai ta kashe kuɗinka a sharholiya da harkar duniya. Amma in Allah yana son ka, sai ya buɗe maka account da asusu a wurinsa, sai ka riƙa kawo kuɗinka ana harkar masallaci, ana harkar addini, ka gina can, ka gina nan. To wannan alamun Allah yana yi da kai kenan. Wanda Allah baya son shi, ko ya kawo account ɗinsa Allah ba zai, ko ya kawo kuɗi Allah ba zai karɓa ba, don bai da account a wurin Allah. Shi yasa irin su wurin da duk ake magana akan harka ta addini ba za su taɓa, ana fara ma za su tashi a wurin. In an same su kuma ba za su amsa ba. To alamu ne na cewa Allah yana son ka, shi Allah ya riƙa karɓar kuɗinka. Duk abin da ka kashe a nan ko a wani wuri na harkar addini, kana ba wa Allah ne. Shi ko Allah in ka bashi, ba shi zai kashe ba, zai ajiye maka ne. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da ka bayar, Allah zai ninka maka ne don amfanin kanka ne. Saboda haka wannan ƙoƙari da kuke yi, Allah ya karɓa, Allah kuma kar ya bari shaidan ya gajiyar da ku, ya kuma taimake ku a ci gaba da yi, a ƙara haɓaka wannan wuri da dukkan cibiyoyi na addinin Musulunci. Allah albarkace ku da arzikinku da iyalanku. Allah kuma ya karɓa mana kyawawanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. An ce za mu yi magana ne akan wannan maudu'i, jarabawoyi akan mumini da jure musu ta hanyar ɗaukan izina da darasi daga rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan darasi darasi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda ya shafe mu gaba ɗaya. Kowane ɗan adam daga cikinmu a cikin jarabawa yake. Dama don jarabawar muka shigo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halicce mu ne don ya jarraba mu. Alladhi khalaqal mauta wal haya liyabluwakum. Allah halicci rayuwa da mutuwa ne, sai ka shigo ka yi rayuwa, daga baya ka mutu, don ya gwada ku. Don haka jarabawa muka zo yi a wannan duniyar. Kuma duk wanda ya ce zai rayu ba za a masa jarabawa ba, to kada ya shigo wannan duniya. Don mai ita ya ce in ka shigo ta ka zo jarabawa ne. Don haka ko ka shirya wa jarabawar ko baka shirya ba, sai an yi maka. Kuma mu 'yan adam, Allah halicce mu da galibi idan mutum yana cikin jarabawa tasa kaɗai yake gani.
Baka hango ta waɗansu, amma kowa a cikin jarabawa yake. Allah ne alkawari zai jarrabe mu, jarrabawa ta fuska biyu: jarrabawa ta idan an baka da jarrabawa ta idan an hana ka, jarrabawa ta alheri da jarrabawa ta sharri. Alherin ma jarrabawa ne, sharrin ma jarrabawa ce. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khair, za mu muku jarrabawa da alheri, za mu muku jarrabawa da sharri. Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, mun yi musu jarrabawa a kyawawa, mun yi musu jarrabawa a munana. Tsari ne na wannan duniyar, in dai ka shigo ta ka zo jarabawa ne. Dalili ko shine inda ba wannan jarabawar, to menene bambanci tsakanin nan da lahira da aljanna? Saboda ai anan ne ake aikin da zai ba da dama a je lahira, a je ko aljanna ko wuta. Idan an shiga wuta ba wata jarabawa, an gama. Idan an je aljanna ba wata jarabawa. To kafin a je a shiga ɗayan, dole sai an yi jarabawa don a ga ina ya dace ka je. Ba yadda za ka yi a duniyar nan ba za a jarrabe ka ba. Na faɗi wannan ne saboda kowa daga cikinmu ya shirya wa tasa jarabawar. Idan yanzu kana cikinta, to ka san da cewa dama akwai ta. Idan ba ta zo ba, ka shirya mata, don tabbas sai ta zo. Jarabawar mutane akwai manya, akwai ƙanana. Ƙananan su ne wanda yanzu kana ciki, kai baka ma san kana ciki ba. A cikin lecture nan tamu za ka zo ka fahimci kai ma a cikin jarabawa take kake dawa, kai mai baka sama kana cikin jarabawa ba. Sannan za ka gane jarabawar da wani ke ciki wanda kai kake sha'awarsa, kullum kana so ka zama shi saboda ka ɗauka shi bai da jarabawa. Idan ka ji za ka gane ashe shi ya mafi ka jarabawar. To ko kuma jarabawa ta fili wadda kowa ke iya ganewa wane ya shiga cikin jarabawa. Mu bil adama mun fi ɗaukar jarabawa ta ashar a matsayin jarabawa, ba mu ɗauki jarabawa ta alkhair a matsayin jarabawa ba. Jarabawar samun alheri yawanci ba mu ɗauke ta a matsayin jarabawa ba ce ko fitina. Mun fi damuwa da jarabawar sharri. Jarabawar sharri ƙofofinta suna da yawa, amma ummahatul masa'ib, manya-manyan jigajigan ƙusoshin jarabawa na sharri a duniya, su ne waɗanda Allah ya faɗa a cikin Suratul Bakara: wala nabluwannakum bi shay min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus wath thamarat. Idan ka tara su gaba ɗaya, waɗannan suna ake ce musu ummahatul masa'ib, wato su ne jigajigan musiba guda biyar. Duk wata musiba da za ta samu ɗan adam a duniya, in dai ta sharri ce, tana ƙarƙashin waɗannan ne. Jarabawa ta farko ita ce jarabawa ta rashin aminci, rashin zaman lafiya. Wannan jarabawa ita tafi kowace jarabawa hatsari da damuwa da ɗaga hankali, shi yasa Allah ya fara da ita: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, tsoro da firgici da rashin aminci. Ɗan adam idan yana cikin tsoro, to babu wani yanayi da ya fi halin da yake ciki, sai dai in a lahira yake kawai. Amma in dai a duniya kake, to ba wata jarabawar da ta wuce jarabawar tsoro. Shine mutum ya riƙa ji kamar ma ba a duniyar yake ba. Ta yiwu ba a taɓa jarabar ka da irin wannan ba, wanda ya taɓa shiga cikin tsananin tsoro. Saboda ɗan adam yana da tsananin tsoro akan kansa da abin da yake da alaƙa da kansa. Abin da yake da alaƙa da kansa shine lafiyarsa, dukiyarsa, mutuncinsa. To idan mutum yana jin tsoro akan kansa ta fuskar ransa zai iya fita, lafiyarsa za ta iya rabuwa da shi, dukiyarsa, mutuncinsa. Lokacin da mutum ya zama vulnerable akan tsoron wannan, shine ake nufi alkhawf. Domin wani lokaci idan ka rabu da bala'i, idan bala'i ya same ka, ka riga ka rabu da abun, ya fi sauƙi akan wanda yake tsoron kafin ya same shi. Idan baka gane wannan baka tambayi mace da kafin a yi mata kishiya da bayan an mata kishiya, wanne ne ya fi tsananin ɗaga mata hankali? Labarin za a yi mata kishiya ya fi mata bala'i sama da bayan an yi mata. Ana mata za ta ji kamar an sauke mata wani abu ne. Shi yasa masu hikima da yawa ba sa gaya wa matansu idan za su yi mata kishiya. Dama kuma ba sunna ba ne ka sanar da matarka in za ka mata kishiya. Kana gum, sai dai ta ga ana yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Nana Aisha, ya mata kishiya takwas, amma bai taɓa bata labari ba.
Kuma duk kirkin matanka bata kai Aisha ba, amma baya gaya mata saboda ɗaga mata hankali zai yi. Kana shirunka, ala gafarta malam, ana can ana aiki, kana ta kyautata mata, kana ta wane ne ka, ran da aka zo yi ne kaf abin ya zo ka ce mata an samu kaddara, kin san Allah ba abin da baya yi, kaddara ta same mu ni da ke. Ka yi duk tsarin da za ka yi, ma za ka iya ka yi kuka, ka yi waye, duk ka yi karyarka, a gama auren a wuce, sai ta ji ana shigo da amarya. To kafin ta shirya wani abu, amma yau ta kwana tana tuna gobe, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Amma in an riga an yi magana ta ƙare. To haka ne ɗan adam yake akan tsoron abin da zai same shi da kuma bayan abin ya same shi. Shi yasa Allah ya fara da tsoro. Ka ji tausayin mutanen da suke garuruwan da ake rashin aminci. Ka ji tausayin mutumin da zai iya kwana bai yi bacci ba, ba wai don ya rasa gadon da zai kwanta ba, ko ya rasa mayafin da zai lulluɓa, ko ya rasa mai gadi ba. A'a, ba zai iya bacci ba saboda alkhawf ya taɓa zuciya ne, ba ya taɓa gangan jikin ba. Ana jin tsoron kar ya taɓa gangan jiki ne, amma sai je taɓa zuciya. In ya taɓa gangan jikin, ai ya tsaya a gefe. Amma lokacin da ake alkhawf, zuciya yake duka. Sai Allah ya ce wal ju', sai yunwa. Masibar da take ta biyu kenan bayan musibar tsoro, musibar yunwa. Cikinka a ce ba komi, ba ruwa, ba abinci. Alju' kenan. Mutum ba zai gane irin wannan musibar ba sai idan dukkanmu muka kwatanta, idan kana azumi aka yi kusa da za a sha ruwa, da lokacin da ake hina ya ƙumu ƙa'imu zahira, ana tsakiyar zafin ranar nan, sai kana tuna cewa yanzu kai in an zo shan ruwa sai ka zaɓi mai da mai ma za ka sha ruwa da shi. To a daidai lokacin sai ka tuno da wani a irin wannan lokacin yana jin abin da kake ji, amma shi bai san daga yaushe ya fara ba. Kai ka fara da asuba ne, kuma sai da ka ci abinci lokacin ka shirya za ka fara, shi bai shirya ba ya fara. Sannan kai yanzu kana da hope nan da awa 1 ko awa 2 za ka ci abinci, shi bai da hope ɗin zai samu, kuma bai da alamar zai samu, kuma bai tunanin aina zai samu, kuma bai san yaushe za ta tashi ba. To wannan shine musiba ta yunwa, shine alju'. Daga shi sai musiba ta tattalin arziki, naqsin minal amwal, shine kana da shi ka rasa. Wanda bai da shi ya rasa, musibarsa tana da sauƙi akan wanda yake da shi ya rasa. Shine naqas, kana da shi a rage ma. Faɗuwa a kasuwa, kora a aiki, sauka daga matsayinka, asara ta yau da kullum, gobara, sata ko wani abu a yi maka, a raba ka da dukiyarka, a raba ka da hanyar samunka, shine naqsun minal amwal. Wanda yake cikin wannan shi kadai ne ya sanya ake ji akan jarabawar tawayar tattalin arziki. Wal anfus, sai kuma raguwan rai. Shi wannan ba wai naka ba, tunda naka kan an yi ka tafi ai. Ɗanka ya mutu, matarka ta mutu, iyayenka su mutu, babban abokinka ya mutu, masoyinka ya mutu, ubangidanka mai kula da kai ya mutu, breadwinner gidanku ya mutu. Wannan shine naqsul anfus, shine ka rasa masoyinka. Saboda wannan duniyar ɗaya daga cikin gishirin ɗanɗanon daɗinta shine wani, ba kai kaɗai ba. In kai kaɗai aka barka a wannan duniyar, zaka ji duniyar bata da daɗin komi. Shi yasa ko cikin aljanna ba a yarda mutum ya zauna shi kaɗansa ba, duk daɗinta. Annabi Adam shi kaɗai aka fara sa shi a aljanna, amma aljanna bata cika ba sai da aka masa wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, don la ya ta'atta sukunu fiha illa ilaiha ko illa biha, don ba zai yiwu a ji daɗin zama aljanna ba sai da wani partner. To partner ka rabu da shi. To tunda an ce liyaskuna ilaiha, don ya nutsu zuwa gare ta, abinda kake nutsuwa gare shi ya tafi. Musamman kuma wannan wanda zai fi auna irin wannan shine matar da ta yi shekara 30 da mijinta, su haifi 'ya'ya sama da 10, 'ya'yan nan wasu sun yi aure, wasu sun yi wane ne, suna zaune sai matar mijinta ya mutu. Miji matarsa ta mutu da sauƙi, uba ɗansa ya mutu da sauƙi, zai haifi wani. Mutum ubansa ya mutu in ya riga ya yi ƙarfinsa da sauƙi, amma mace mijinta ya mutu. To in kana so ka ji ya ake jin zafin mutuwa, Tambayi matar da mijinta ya mutu ya barta, bayan kuma sun daɗe, ta kai lokacin da in ya barta ba auren wani za ta yi ba. In tana karama za ta auri wani, za ta iya mantawa. In ta kalli 'ya'yanta ta tuna shi, sai ta ƙara jin baƙin ciki. A madadin ta ji daɗi don ta gansu, sai ta tuno da shi kuma tare da shi aka same su, sai ta ji duk duniya. Shi yasa mata da yawa idan an yi irin wannan soyayya khalisan da rayuwa mai kyau, mutum yana mutuwa ita ma kaɗan sai kaga ta bi shi, ko shi inda ita irin haka ne shi kaga ya bi ta. Mutuwar ɗan uwa da ɗan uwa ma yana iya sa ɗan uwa ɗayan ya bi ɗayan, aboki da aboki yana sa haka, ballantana ma'aurata, don sirrin da ke tsakanin miji da mata Allah ne kaɗai ya san shi. To wannan shine naqsun minal amwali wal anfus kenan, da kuma bala'o'i da suke sa annoba ai ta mutuwa da yawa, hatsarin kan titi, annoba da za ta sa mutane da yawa su mutu a gari, da cututtukan da za su iya sa ba a iya haɗuwa da juna a yi harkokin da aka saba, duk yana daga cikin naqsul anfus. Sai kuma athamarat, shine rashin albarkar noma. Allah ya keɓe wannan daban saboda yana zaman kansa ne, saboda matsalar yunwa daban, matsalar rashin abinci kuma daban. Ana iya samun abinci amma a ji yunwa. Ana iya samun mutumin da ya fi kowa tara abinci amma yana da ciwon yunwa a jikinsa. Yanzu waɗanda suka fi yawan ciwon olsa su ne waɗanda suke da abincin da za su cin sama da waɗanda suka rasa abinci. Olsa kuma ai yunwa ce jigon da ke kawo ta. Amma za ka je ƙauyukan da suke cin abinci sau ɗaya a rana, su je su wuni su dawo a aiki ba su karya ba, amma za ka samu ba sa da olsa. Dukkan mun nan yawanci wanda suka tashi, in ka wuce ka kai shekara 50, to ka tashi ka samu mahaifinka galibinsu da ka tashi ka samu, in dai ba a yanzu a wannan zamanin ba, ba su da olsa, su da kakanninsu haka suka tashi ba su da olsa, ba su da komi. Amma cin abincinmu ne yanzu ya fi nasu na da yawa. Za ga mutum zai iya wuni bai ma ci komai ba kuma bai damu ba. Amma mu yanzu ga abincin a ko'ina, amma kowa yana jin yunwa. To wancan shine alju. Amma naqsun minas samarati shine ka shuka ya ƙi fita, ka shuka ya fita ya ƙi yin albarka, ka shuka ya fita ya yi albarkar, ya yi tsada a kasa saya ko kai ka kasa sayarwa. A shuka a fita ya yi albarkar a sayar, amma kuma amfanin ya ƙi fita, a kasa gane ina abincin yake. Ba inda ba a noma a ƙasar nan, amma sai ka je kasuwa ka kasa gane ina yake, ka kasa gane me yasa yayi tsada. An daina noman ne? Kullum kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tana ba da projection cewa duk abin da aka yi nan kaɗan ne. 2025 yana zuwa sai ya fi 2024 yunwa, 2024 ya fi 2023. Wannan shine naqsun mina thamarat. Ai ba a daina noma ba. Manoman da aka samu a bana waɗanda za su noma larger quantity of farm produce wanda suka fi bara, za ka samu sun fi yawa a bana, amma still za a ci gaba. Shine naqsun mina thamarat, shine matsalar abinci da ka kasa gane daga ina take. Ko kuma a je a yi noman, a yi ta roƙon ruwa, ruwan ya zo ya yawa sai ya cinye amfanin. Duk yana cikin abin da mutane suke samu. Waɗannan su ne saboda duk inda shi naqsun minas samarat ba yana taɓa mutum ba ne, yana taɓa ƙasa ne. Duk ƙasar da bata da food security, to ba yadda za a ce kuma tana da economic stability. Saboda security of lives and property shine na farko, sai food security. Security of lives and property shine khawf din da aka ce. Food security kuma shine wanda ko kuna zaune lafiyar, amma idan ba kwa da isasshen abinci, abincin da ba wai wanda yanzu za a ci ba har da na gaba, to ba ku da arziki, komi yawan arzikinku. Abin da yake samun mutane kenan yanzu. Saboda haka duk musibar da za ta samu mutane, sawa'un collectively ko individually, suna cikin waɗannan, su ne ake ce musu ummahatul masa'ib. To a cikin waɗannan yanzu da na lissafa, wanne ne wanda muka tsira daga ciki? Babu ko ɗaya. Idan ba a yi a gidanka, ana yi a gidan wani na kusa da kai. Idan ba a yi a wurinka yau ba, kai ma kana jin tsoron za a iya a gidanka gobe. Saboda haka ba wanda zai ce yanzu he is free from waɗannan, ko yau ko gobe ko jibi ko jiya an yi, yau ana hutawa kafin a koma.
Idan zan yi a taƙaice shine, babu wanda daga cikinmu wani dangi ko nasa ko na kusa ko na nesa da baya tsoro ko bai taɓa jin tsoro ba, da baya jin yunwa ko bai taɓa jin yunwa ba, da baya da karayar tattalin arziki ko kuma bai taɓa yi ba, sannan da bai taɓa mutuwa ko ciwo ba, ko kuma abu na ƙarshen shine tawaya a ɓangaren kayan abinci. Wannan duka shimfiɗa ce da za ta nuna mana mu shirya wannan duniyar. Idan ka zo ta, ka shigo gidan jarabawa ne. Ita kuma jarabawa, tunda an ce dole sai an yi, ai kawai dole ka yi. Haka me ya kamata ka yi shine, ba batun panic, ba batun ɗaga hankali, kawai ka shirya a yi jarabawar da kai, kai dai ka ci jarabawar. Kowa daga cikinmu ya yi makaranta, ko firamare ko sakandare ko jami'a ko sama ko ƙasa da haka, kuma kowa daga cikinmu ya taɓa zana jarabawa. Kowa daga cikinmu nan ya so inda zai yiwu a ce ya wuce kawai ba a yi jarabawa ba, amma tun da jarabawa an ce dole, haka kai. Kowa a lokacin da yake makaranta, inda zai samu hanyar da za a ce ga certificate ba sai an yi jarabawa ba, yana so. Mun yarda da jarabawar duniya a tsakankaninmu cewa ba zan yarda in baka promotion ka je gaba ba ko in baka certificate sai na maka jarabawa. Ya ba za mu yarda ubangijin wannan duniyar shi kuma kare mana jarabawa ba? Ai ba zai yiwu ba. Tsarin duniyar ba irin tsarin rayuwar aljanna ba ne. Don haka bambanci na farko tsakanin duniya da lahira shine wannan jarabawar. Abu na biyu shine bambanci tsakanin al'abdu da arrabbu. Dama a kauni ko dai Ubangiji ko bayin Ubangiji. To akwai yadda zai yiwu bawa ya zama kamar Ubangiji? To Ubangiji shi kadai ne bai da matsala, amma duk bawa a duniya yana da matsala. Waɗannan dalilai guda biyu su suka sa dole mu a cikin jarabawa muke. Ko dalilin ka shigo duniya, in ba ka so a yi to kar ka shigo duniya, kuma kama karatun da ka shigo. In ka ce za ka fita, fitan ma jarabawa ne. In ka zauna, zaman ma jarabawa ne. Dalili na biyu da zai sa dole a maka jarabawa shine kai bawa ne. Akwai inda za ka canza ka zama ba bawa ba? Saboda haka mun riga mun shiga tsaka mai wuya, mu a cikin jarabawa muke. Ga hadisan da za su fito mana da wannan abun fili daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi wanda yake cikin Musnad na Imamu Ahmad, Alhafizul Munziri ya kawo shi a cikin At-Targhib wa Tarhib, Albani ya inganta shi cikin Sahihu Targhib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ashaddun nasi bala'an al'anbiya, thumma salihun, thumma al'amsalu fal'amsal. Ya ce waɗanda suka fi kowa yawan jarabawa. Mun ji a cikin gabatar mu cewa dukkanmu muna jarabawa ne, kuma da musulmi da kafiri kowa sai an masa jarabawa. Waɗannan abubuwan da muka faɗa na ummahatul masa'ib suna iya samun kowa, ba wanda ake raga masa, ba bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, babba da yaro, namiji da mace, kowa yana shiga. To amma effect ɗin jarabawar akan mutum da gravity ta akan mutum shi kuma ya danganta ga shin kai na Allah ne ko kai ba na Allah ba. Wata hikima kuma a nan ilahiyya ita ce, idan kai nasa ne to ya fi yi maka mai yawa akan idan kai ba nasa ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi imani da shi a cikin babin imani da ƙaddara. Alƙadaru khairuhu wa sharruhu shine ɗaya daga cikin rukunan imani, ka gamsu cewa idan kai na Allah ne to za ka fi shan wahala a wurinsa. Wannan kuma shine abin da mutane da yawa suke faɗuwa a wannan jarabawar, kuma faɗuwa akan imani da kaddara ne. Faɗuwa imani da kaddara ko faɗuwa a imani ne, rashin imani kuma kafirci ne. Shine rashin sakankancewanmu da fahimtar cewa wai ka ɗauka tun da kai musulmi ne to sai ka huta, sai ka ji daɗi. Shi kuma Allah akasin hakan ne. Duk wanda Allah ya buɗe wa fayil, ya buɗe wa rijista, ya karɓe shi a matsayin ɗan gida, ya masa rajista, to sai ya rinka jaraba shi tunda yana da admission yanzu a wurinsa. Daga ka cancanci ka zama ɗan gida da in ka ƙare za a baka certificate.
Wannan continuous assessment ɗin, ba yadda za ka yi ka je wata makaranta ka fita kuma ba a maka ba. Ina fata mu jama'a muna fahimta. A makarantun duniya mun yarda a ɗauke mu, a ɗauki 'ya'yanmu, a riƙa musu continuous assessment, daga baya a musu end of semester ko end of term exam, kafin a ƙarshe a zo a tantance cewa sun cancanta a ba su certificate. Amma mu muna so mu kuma Allah ya mana rajista a makarantarsa, ya yaye mu mu fita, amma kar ya mana jarabawa. Muna so kowa ya ci a bagas, tunda mu na Allah ne. Muna so mu zama irin Yahudawa ke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ƴaƴan Allah ne kuma mu masoyan Allah ne. Haka Yahudawa suka yaudari kawunansu. Amma mumini ba zai yaudari kansa ba. Tun da ka nemi admission kuma Allah ya baka, ai Allah ya gama maka. To idan ka zo ka shirya da cewa zai maka jarabawa. Idan aka zo jarabawa, mu kuma mutane ranks muke da shi a gaban Allah, hierarchy ne na daraja. Wanda yake aji shida zai yi final exam, jarabawarsa ba iri ɗaya take da ɗan aji ɗaya ba, ko ɗan aji biyu, ko ɗan aji uku. Wanda ya zo fita ya tabbatar da cewa za a ɗebo abubuwan tun farko ne a tara. To shi yasa su ma bayin Allah waɗanda rank ɗinsu yake can sama, Allah ya fi gara su. Muna da replication ɗin duk wannan abun a cikin rayuwarmu, amma ba ma aunawa. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an, waɗanda suka fi kowa shan wahalar jarabawa ta Allah, al'anbiya, su ne annabawa. Su waye suke ajin ƙarshe a cikin bayin Allah? Annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma salihun, sai bayin Allah nagari mabiyan annabawan su ne na biyu. Ya ce thummal amsalu fal amsal, sai kuma ka riƙa bi daki-daki gwargwadon darajar mutum na kusanci zuwa ga annabawa, gwargwadon yawan jarabawarsa, har a riƙa saukowa ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa bawa idan Allah ya tashi masa jarabawa, yana masa jarabawa ne yubtalar rajulu ala hasabi dini. Ana yi wa mutum jarabawa ne gwargwadon makin da yake da shi a addini. Ya ce fa'iza kana fi dinihi salba, idan mutum a cikin addininsa ya tsaya steadfast, ya tsaya firm, to kanal bala'u fihi ashad, to bala'insa, jarabawarsa shi tafi tsanani, saboda Allah ya san zai iya ci ne kuma ya kai matsayin ne. Wa man kana fi dinihi riqqa, wanda addininsa yake da ɗan rauni, ya ce to kana bala'uhu ala qadari dinihi, sai a yi masa jarabawarsa daidai gwargwado yadda addininsa yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hikimar ita ce Allah baya so ya ga ɗaya daga cikin bayinsa nasa na musamman ya rinka tafiya akwai zunubi a kansa wanda in ya zo za su samu matsala da shi a lahira. Shi Allah yana so ya wanke maka matsalolinka, saboda idan ka zo lahira sai ka zo ka samu baka da matsala da shi. To ina so mu ɗauki wannan hadisi mu auna shi. Idan wanda ya fi kowa daraja a cikinmu annabawa, sai waɗanda suka fi kusanci da su suke bin su, sai na gaba da su, sai na gaba da su, har zuwa na ƙasa, haka muke a gaban Allah. To idan muka je ba da sakamakon iri ɗaya ne, sakamakon da za a ba wa annabawa da aljannarsu, sauran talakawansu za su iya shiga? Sauƙin da za su samu na hisabi a gaban Allah, haka za a yi wa sauran talakawansu? Darajar da Allah zai ɗaukaka su a lahira, da yadda kowa zai rinka kallon su, su zama wato abin nunawa a lahira, haka za a yi wa sauran? To tun da suka zama haka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya fi matsa jarabawarsu a nan duniya, saboda idan sun je can sai su fanshi. Waɗanda suke kusa da su, su ma sai a yi musu gwargwadon ƙarfin imaninsu. Wanda duk imaninsa yake ƙasa-ƙasa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya san daman an je can matsayinka kaɗan-kaɗan ne, ba za ka je kana bin Allah bashi ba, sai a yi maka daidai gwargwadon imaninka.
Saboda wani in aka masa mai yawa zai ma bar imanin ne, zai ma bar imanin ne. Shi yasa wasu za su gani a social media an nuna wani yaro hisba an kama shi an masa aski saboda ya askin banza, sai ya ce shi ya daina sallar ma. To kaga irin wannan ne wanda ake jin tsoron idan jarabawa ta kai wani geji zai iya sa ya bar imani. To kuma duk jarabawan nan da ake wa ɗan adam dama kala biyu ce: akwai jarabawa akan duniya, akwai jarabawa akan addini. Jarabawa akan duniya shine duk waɗannan da muke magana akai. Jarabawa akan addini shine wanda muke roƙon Allah kar Ubangiji ya sa mana irin wannan jarabawa. Shine ma'anar wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kar ka jarrabe mu a addini. Shine jarabawar da idan Allah ya zo maka sai maka tsakanin imani da kafirci. Wannan ba ma buƙata, ba ma fatan wannan jarabawar. Tsakanin munafunci da gaskiyar imani, tsakanin fasikanci da nagarta, tsakanin bin Allah da rashin binsa, tsakanin son manzon Allah sallallahu alaihi da kinsa, tsakanin son binsa da son cin gyaransa. Ba wanda zai fatan irin wannan. To wannan jarabawar ta fi kowace jarabawa muni, shine jarabawa a addini. Amma jarabawa a rayuwa wannan duka mai sauƙi ne. Shine wanda ake magana akan idan Allah yana son ka to zai fi yi maka. Don Allah jama'a, daga yanzu mu fahimci wannan lissafi. Ƙasashen musulmi su ne suke da rajista da fayil a wurin Allah. Don haka Allah zai fi ba su wahala sama da yanda zai ba wa ƙasashen kafirai. Kun gane dalili? Ba a taɓa samun lokacin da wata ƙasar musulmi ta zauna lafiya ba tare da an samu wata matsala ko ɗaya ba ta shekara 10, ba taɓa samu ba. Amma an samu ƙasashen kafirai da za su iya shekara 100 ba su samu matsala ba, saboda su ba na Allah ba ne, kuma Allah bai ba su admission ba. Don haka ta yaya zai musu jarabawa? In za ka yi addini ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Amma kar ka ɗauka wai za ka yaudari kanka wai ka ce a mu musulunci ma ya ƙasashen musulmi su ne ake yaƙi su. Haka Allah ya ce dole sai an yi. Inda za a zauna lafiya a ƙasashen musulmi, da manzon Allah sallallahu alaihi ya zauna lafiya, don ya fi kowa cancanta da ya zauna lafiya, ya huta, ya baccinsa, don Allah ya fi son sa. Amma akwai wanda aka bashi wahala na rashin zaman lafiya a duniya irinsa? An kawo masa hari za a kashe shi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har Allah da kansa ya ce lalle an yi niyan za a kashe ka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Sannan an kawo harin a gabansa, an kuskure ba a same shi ba, an kashe na kusa da shi, an kashe na kusa da na kusa da shi, an kashe masa, an kashe masa, an kashe masa, an raba shi da dukiyarsa, an raba shi da komi na gatarsa, ba abin da aka bar shi da shi sai Allah nan kadai. Shi kuma ya ci gaba ya tsaya ya ce Allah kar ka sa jarabawa ta zuwa addini, in dai akan duniya ne mun ɗauka. In ba za ka yaudari kanka ba, to kar ka taɓa tsammanin musulmi ya zo duniya ya ji daɗi, ba zai yiwu ba. Jama'a, mu ma cire wannan tunanin kwata-kwata. Kuskure ne mu riƙa tunanin to me yasa ƙasashen su gashi Allah suna ta addu'a. Eh, ai addu'ar still za a ci gaba da yi, kuma Allah ba zai fasa ba, amma dole a yi addu'ar. Saboda addu'ar ce ta sa kuka gama an muku irin wannan aka tsaya a haka. Inda ba addu'ar da an muku irin na waɗancan da irin naku da irin na waɗancan, ai ka san naku wasa ne. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai fa, yana da rai fa, har aka samu sahabbai suka riƙa cewa mata nasrullah, wai yaushe ne Allah ya ce zai yaushe ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakinnakum tasta'jilun, kuna ta gaggawa ne, zai zo amma sai an ci gaba, sai an ci jaraba wannan kafin daga baya Allah ya kawo result. Jama'a muna fahimta? Yanzu in ka kasa shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 63, da shekarun da ya ji daɗi da shekarun da ya wahala, wanne ne ya fi yawa? Wanda ya ji daɗi ya fi wahala. Shine shekara 40 ɗin farko lokacin ba addini. Duk wahalansa yaushe ya fara? Daga ran da ya zo ya ce ana rasulullah, daga ranar aka fara zaginsa. An daina zaginsa har ya bar duniya? Har yau an daina zaginsa? Inda bai zo ya ce zai yi addini ba, akwai wanda zai zage shi? Da yanzu ana ta rubuce-rubuce a kansa ana yabonsa, ba wanda zai zage shi. A cikin shekararsa 63, shekara 23 nan, tun daga ran da ya shiga ya fara shan wahala, tun daga hannun mala'ika Jibrilu har zuwa hannun mala'ika Na mutuwa, ranar da zai bar duniya, yana sa ruwa yana shafawa kirjinsa, yana ce, "Kai, mutuwa akwai zafi." Bai kwanta ya huta ya daina wahala ba sai da aka zare ran tukunna, ya zama ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wa shuhada'i was daga nan ne ya huta. Da aka kwantar da shi a cikin kabarin nan aka rufe, to nan ya koma wurin Ubangiji. Daga nan kuma har ila ma la nihaya, shi kuma jin daɗi ne. Yanzu don Allah, Allah ya naɗa shi ya zama ya fi kowa a duniya, ya zo ya wahala a cikin shekaru 23, kai ka zo kana binsa kuma kai ka ji daɗi? Ai ba zai yiwu ba. Jama'a, kowa ya shirya, jarabawa dole ne kawai. Hadisi na gaba hadisi ne wanda yake cikin sunan, yana cikin Sunan Tirmizi da Ibnu Majah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Inna izamal jaza'i ma'a izamil bala." Yawan ladanka yawan wahalarka. Wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Shi fa Allah in yana son mutane ya fi musu jarabawa. Duk ba annabi ya faɗa. Mu kuma muna so kar Allah ya mana jarabawa kuma yana son mu, ba zai yiwu ba, sai dai ko ya ƙika ko kuma ya so ka yi maka jarabawa. Ya ce, "Faman radiya falahu rida." Duk wanda ya yarda, yardarsa ta masa amfani. Wa man sakita falahu sakhat. Duk wanda ya fushi ya je ya kare da fushinsa, ba zai sa Allah ya fasa ba. Ka'ida ce ta wannan rayuwar, Allah ba zai taba canza ta ba. Yadda 1 plus 1 dole koyaushe ya zama 2, ba zai taba canzawa ba, haka Allah ba zai taba canza wannan tsarin ba a duniya. In dai kana imani sai ka wahala. To abu na gaba shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan abun duka alheri. Ya tabbata a cikin hadisin cikin Sahih Bukhari, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Suhaib Ar-Rumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ajaban li amril mu'min." Ya ce mumini abun mamaki ne al'amarinsa. Inna amrahu kullahu lahu khair. Shi al'amarinsa gaba ɗaya alheri ne, da sharrin da alherin duka duka alheri ne. In asabatu sarra'u shakara fa in asabatu sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabatu darra'u sabara fa kana khairan la. Idan alheri ya same shi sai ya gode wa Allah, sai ya samu ladan godiya. Idan sharri ya same sai ya haƙuri, sai ya samu ladan haƙuri. Ya ce amma banda mumini ba wanda yake samun wannan. Da ya ce in ɗin nan dole guda biyun nan za su same ka, akwai ranar jin daɗi, akwai ranar wahala. Yanzu mun gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini za a masa alheri, za a masa sharri, kuma duka zai zama da alheri. Idan alherin ya zo sai ka gode ka samu lada, idan sharrin ya zo sai ka yi haƙuri ka samu lada, amma dole za a yi sharri. Yanzu abu na kusa da ƙarshe shine, shin a cikinmu akwai wanda ba a masa jarabawa? Wani zai ce ai duk abin da aka faɗan nan wani shi bai da shi, naqsin minal amwali wal anfus da alju da alkhawf, wanda duk baya da shi. Yaya ayan nan take aiki a kansa? Gashi nan. Idan mutum yana neman kuɗi ne, talaka bai da shi, sai ya ɗauka duk jin daɗi yana wurin masu kuɗi, shi kawai ya samu kuɗi ya huta. Idan mutum yana layin neman wani mulki ne ko wani matsayi ko ta kujera, sai ga kaman wani da yake kan kujerar nan ya gama, in kana so ka huce fushinka ka hau wannan kujerar. Idan mutum ilimi yake nema, sai ga su malam wani, ai ka ni na zama malam wani ai na caɓa, shikenan shi ya gama kawai. Idan mutum neman haihuwa yake, in mutum aure yake nema, duk abin da mutum yake nema sai ga kamar masu shi sun cinye. Haka ne? To ba haka ba ne, ba haka ba ne. Bari faro daga ƙasa. Wanda yake neman aure ya ɗauka ai masu aure ba su da matsala. Ka tambayi masu aure, ka tambaye shi ka ce masa da kafin ka yi aure da bayan ka aure wanne ne matsala? Ku marasa aure ba za ku gane akwai matsala ba, amma wallahi ka tambaye su, salhum, za su gaya maka. Musamman sabbin auren nan da ba su ba gama gane ya duniyar take ba har yanzu, ba su gano equation din ba. To haka kuma mutum yana da mace ɗaya, mutum yana da mace biyu, mutum yana da mace uku, mutum yawan matanka yawan matsalarka.
Yawan yadda za ka ce ai in ka yi abu kaza ka huta, to yawan yadda jarabawar tafi yawa. Haka a cikin masu neman ilimi, lokacin da kake ɗalibi ba ruwanka, baka da matsala. Iya ɗan jarabawanka shine kai yanzu yaya malai nuna ka, malai aike ka, malai maka kaza, malai gwale ka, baka iya ba, ka zo baka iya, ka zo kai ta wahala. To da malamin da wanda yake koyon ilimi da wanda ya riga ya iya ilimi, wanda ya fi shan wahala shine wanda ya tara ilimin. Jarabawa da wahala da ɗawainiyar da take ciki, mutum in ya gane zai gwammace ta zama ɗalibi kawai, ba ma wanda ya san shi. To ballantana kuma kuɗi. Wani zai ce, a malam, ban da kuɗi kan, wanda ya samu kuɗi ya huce fushin duniya. Ba haka ba ne wallahi. Da wanda yake neman kuɗi da wanda ya samu kuɗi, waye wanda kuɗi ya fi bawa wahala? Mai neman kuɗi yana shan wahala saboda yana neman su ne, amma wanda ya samu kuɗi yana shan wahala wajen kashe su, yana shan wahala wajen kare su. Kuma wallahi gadin kuɗi ya fi wahala sama da neman kuɗi. Wanda yake neman kuɗi zai iya neman kuɗi ba sai ya sa da zuciyarsa ba. Wanda yake neman kuɗi yana iya sa ta wakilci a sama masa kuɗi ba sai ya je da kansa ba. Wanda yake neman kuɗi yana iya neman kuɗi ba tare da ya sani ba ya iya samu. Amma ba wanda zai yi gadin kuɗi ba tare da ya sani ba, ba wanda zai yi gadin kuɗi ba tare da ya haɗa da gangan jiki da zuciya da baki da harshe da gaɓoɓi ba. Ba wanda kuma mutum yana iya neman kuɗi kuma bai sa kuɗi ba kuma ya samu kuɗi. Amma duk wanda zai yi gadin kuɗi sai da kuɗi. Wahalar da take cikin kuɗi bayan an samu ta fi yawa sama da wahalar kuɗi kafin a samu. Idan Allah ya ga dama, a rana ɗaya Allah yana iya sa ka yi kuɗi. Mutane da yawa sun yi kuɗi a rana ɗaya. Amma Allah baya iya sa ka yi gadin kuɗi a rana ɗaya har ka gama duniyarka kana gadin su. Sannan idan mutum yana neman kuɗi, yana iya fara neman kuɗi in yana ƙasa ƙasa ne, ɗan kaɗan sai ji ya ishe shi, ɗan kaɗan sai ji ya ishe, sai ya koma ya huta, sai ya tashi ɗan bukatarsa sai ya je nema. Amma wanda ya samu kuɗi, to ya san kuɗi komin yawansu ba su isa ba. Don haka ya fi wahalan ci gaba da neman kuɗi akan wanda bai da kuɗi. Na fata kuna fahimta ta. Wanda bai da kuɗi ba dole ne kuɗi ya ɓata masa rai ba, amma wanda yake da kuɗi kullum kuɗi sai ya ɓata masa rai. Kana da kuɗi amma ga wani abu ka kasa saya. Duk kuɗin mutum akwai abin da ba zai yiwu ya saya ba, kuma wallahi har ya mutu akwai abin da da yana so ya saya amma bai saya ba. Akwai kuma inda yake so a ce yayi amma bai yi ba. Amma mara kuɗi dama shi bai ma sa buri ba. Shi burinsa shine kuɗin, shi kuma mai kuɗin burinsa wani abu, kuma kuɗin ba zai iya yi ba. Sannan wanda yake da kuɗi dole sai an ɓata masa rai akan kuɗi, sai an ha'ince shi, sai an rena masa hankali, sai ya ga wanda bai yi tsammani ba ya cuce shi, sai an riƙa masa ta ko ta ina. Shi yasa ba za a bar shi ya huta ba, ya yi faɗa, ya yi surutu, zuciyarsa ta buga, ya samu hawan, duk akan maganar ana ta cutarsa. Lokacin da bai da kuɗi duk bai san wannan wahalar ba. Sannan wanda bai da kuɗi in ya rana ma akwai lokacin da zai iya kwanciya abinsa ya ce shi ba inda zai je. Amma wallahi in mutum yana da kuɗi akwai lokacin da ko yana so ya kwanta bai isa ya kwanta ba, ba ma zai yadda ba ma ya kwanta. Kuma kowa zai kwanta shi za a bar shi, saboda shi ya san zafin su. Su wanda ba su san zafin su ba za su yi bacci, shi ba zai iya ba. Saboda haka kuɗi in an same su sun fi wahala, kai ba za ka gane ba saboda ba harkar ka bace kawai. To ballantana kuma mulki. Ballantana kuma mulki, mulki ya fi wahala sama da kuɗi. Amma wanda bai samu ba shi yake marmarinsa. Kuma Allah a cikin sunnarsa kauniya, saboda hikimarsa, don Allah ya sa mu yi rayuwa ba irin ta dabbobi ba, dole sai an yi mulki. Sai Allah ya cusa wa mutane kwaɗayi da son mulki. Inda ba don Allah ya wa mutane haka ba, wallahi ba wanda zai dai mulki wa kowa. Kamar haihuwa ce, inda ba don Allah ya cusa wa mace tsananin kwaɗayin ɗa ba, wallahi in ta fara jin zafin naƙuda ba za ta taɓa yadda ta haihu ba, wannan ɗin ma za ta kashe shi. Amma tsananin kwaɗayin haihuwar sai ta haƙura da zafin da take ji sai ya fito.
In ya fito ta haƙura da wahalar da ake sha mishi, mai amfanin shi? Kullum ita take mishi amfani, har ya kai shekara 2 ba zai mata amfanin komi ba. Ya hana ta bacci, ya hana ta cin abinci, ta ci ya shanye, ya hana ta wane, ya hana ta zama, ya hana ta waye, dan ya mata kuka, mijin ya zage ta, ai ta ya mata kashi, duk ai ta wannan. Amma Allah ya kwallafa mata son sa, bai gama ba kuma tana son ta samu wani ma. To sai Allah ya cusa mata kwaɗayinsa duk da wahala yake bata. To haka mulki ma, wahalar da take ciki tafi yawa. To sai Allah ya cusa wa mutane kwaɗayinsa. Inda babu shi, wallahi ba wanda zai mulki saboda tsafin wahalarsa. Amma mutum baya gane wahalarsa sai yana ciki. Kamar mace ce, wahala haihuwa kawai ita ce lokacin da take naƙuda, amma tana gamawa daɗin ɗan ya mantar da ita waccan naƙudar. Haka shi ma wanda yake kan mulki ya manta da wahalar, sai ya rasa ne daga baya ya zo ya fara kuma so kuma ya sake komawa, amma a cikinsa akwai wahala. To amma Allah da hikimarsa sai Allah ya ƙwallafa ran ɗan adam, sai ya zama yana so, saboda in ba haka ba, ba za a yi rayuwa mai tsari ba, kuma ba za a yi mulki ba. Sai Allah ya rinka nuna wa mutum daɗin, sai ya ɓoye masa wahala. Don haka a taƙaice waɗannan na faɗa ne saboda mu gane a cikin alheri ma akwai fitina, a cikin alheri ma akwai jarabawa. To ballantana kuma a cikin sharri ka. Abinda za mu faɗa na ƙarshe shine, yanzu wani darasi za mu ɗauka daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan jarabawoyin da suke damun mu? Babban darasin da za mu ɗauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine as-sabr wal ihtisab. A yi haƙuri kuma a nemi lada a wurin Allah. Dukkanmu nan mun sani cewa Allah bai taɓa yi kuma ba zai taɓa yin ɗan gata a wurinsa kamar Muhammadu Rasulullahi ba. Amma dukkanmu mun shaida cewa ba ɗayanmu da zai iya haƙuri a masa irin abin da aka masa kuma ya ci gaba da zama a cikin wannan addinin. Wallahi zai watsar ya bari. Inda ba don Allah ya san duk duniya ba irinsa ba, Allah ma ba zai bashi wannan addinin ya ce mishi ka zo ka isar ma wannan zamanin namu ba. Amma Allah ya san zuciyarsa ta fi ta kowa tsarki, kuma ta fi ta kowa resistance da resilience. Shi yasa sai Allah ya bashi ya ce je ka kai saƙon, sai ya bashi amanar ya riƙe kuma ya isar da amanar mafi kyan isarwa. Mu ɗauki darasi daga gare shi. Wanda duk daga cikinmu yake da jarabawa ta tsoro na alkhawf, da mutanen da suke cikin garuruwan da ba sa da zaman lafiya, da wanda kullum yake cikin jin tsoro a gidansa ko a hanyarsa ko a kasuwarsa ko a tattalin arzikinsa ko a wurin aikinsa ko a cikin iyalansa, ya riƙa tunawa da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoro sama da wannan. Tsoron ka kai ne zaka iya gaya mana, amma tsoron da su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ji, Allah ne da kansa ya ce kun sha wahalar da wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Wannan misali ɗaya ne kadai Allah ya faɗa na lokacin Ahzab. Manzon Allah na zaune da mutanensa, bai yi komi wa kafiran nan ba, bai ci musu ba, bai sha musu ba, bai taba musu ba, bai kawar da musu ba. Suka hana shi zama a garin, ya ce zan fita in bar muku garin. Suka ƙwace dukiyarsa, ya ce na bar muku. Yana da gidan iyayensa, yana da gidan gado, yana da abin da aka bar masa na gado, duk suka ƙwace, ya ce na bari. Ya fito bai da ko kobo ɗaya. Kuɗin da Abubakar ya riƙe kaɗai ne ya kashin ɗinsu, ya bar gidansa, ya bar kasuwarsa, kuɗin da ya kasi kaɗai suka fito da shi, shi ma ba nasa ba ne, na abokinsa ne. Haka suka fito bai da komi sai addinin nan kaɗai. Haka ya zo ya zauna a Madina, ya yi haƙuri. Amma mutanen nan suka ce ba za ka ci gaba da addinin nan ba, suka biyo shi. Suka biyo shi a Uhud. Aka kakkashe masa mutane, aka masa asara. Bai gama huta, bai gama warkewa ba, shekara ɗaya bayan nan sai suka biyo shi a Ahzab. Nan kuma da suka tashi zuwa sai suka haɗo runduna. Da suka zo zuwa a Uhud su mutum 3,000. Amma da suka zo zuwa a Ahzab sai suka zo da mutum 12,000. Shi kuma duk mutanensa ba su wuce 3,000 ba. Sun ninka su ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Kuma da suka zo sai zama an haɗa baki da mutanen cikin gida. Da yaƙuƙuwan da aka yi 'yan waje ne, Yanzu kuma a cikin garin akwai Yahudawa, sai aka haɗa baki da su, aka ce ku musu rubdugu ta bayan mu, mu shigo ta gaba a musu rim. Suka zo suka yi ƙawanya wa Madina, ana tsananin hunturu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya ce, to ya za mu yi yaƙin da ba a shirya masa ba, yaƙin da ba a yi sanarwa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da mutanensa, aka fita waje, ya ce ba fa za mu iya yaƙi da mutanen nan ba, ba mu shirya ba. Wani ya ba shawara ya ce da shi a tona rami kawai, ya zama ba za su iya shigowa ba, don in dai aka haɗu to haɗuwa ba za ta yi kyau ba. Aka tona, su kuma suka ce mun ji mun gani, a nan za mu tsaya. Don haka ciki waɗancan ana jin tsoronsu, abinda ba za ka iya komawa gida ba saboda tsoron waɗannan, su kuma za su zagayo su shigo. Sannan ba za ka iya ci gaba da tsayawa a nan ba kuma saboda abinci ya ƙare, ba komi. Sai zama an tara masa alkhawf, alju', naqsun min, duk wannan jarabawar a lokaci ɗaya aka tara masa shi kadai da shi da mutanensa. Kuma mutanen nan kowa yana kallon sa sai abin da ya ce, shi kuma bai da abin da zai ba su, sai dai ya ce musu ku yi haƙuri. Ka tuna da yadda ɗan adam yake da rashin haƙuri, da wani lokaci mutum ya tada rebellion ya ce shi duk ya samu irinsu a ciki wanda ce su ba su yarda ba, an daɗe ana yaudarar su, suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, dama yaudarar mu ake ta yi, gashi yanzu ka zo ka kawo mu ka bar mu. Yana jin irin wannan a ta baya. Ga sahabbai a nan su kuma suna jin yunwa. Ya fito yana ganin su, sai ya gansu sun ɗaure cikinsu da dutse, ba su gaya masa ba. Suka ce ya Rasulullahi, abin yayi yawa. Suka ce ya Rasulullahi, muna jin yunwa fa. Ya ce yunwa ko? Sai suka ɗaga cikinsu, sai gani sun ɗaura dutse, don yana sa su aiki ana tona, za a yi tonon da ya kai wajen kilomita 12. Ina ƙarfin, ina abincin, ba inji, ba na'urar da hannunsu za su yi, kuma sai dai a rinka canje-canje. Wani kuma da a garinsu ɗan mai kuɗi ne, shi bai taɓa yi ba, amma nan an ce sai ya yi tono. Kowa yana ciki. Manzon Allah sai salama da ya tashi ba su haƙuri, ba abin da zai ce musu, bai ce Allah ka aiko da abinci ba, sai ya ɗaga cikinsa, sai suka ga shi dutsensa guda biyu ne ma. Ya ce kai in ka fara jin yunwa daga shekaran jiya, ni na fara ji daga shekaran jiya waccan ne. Wani wata mata ta ɗan samu wani abu, ta ce aje a kira shi ya ci abinci, ta fahimci yunwarsa ta fita kowa. Aka kira shi, sai tara jama'a ya ce ku zo mu je an kawo abinci. Ba zai taɓa ɓuya ya ci shi kaɗai ba. Wallahi tallahi Allah ba zai taɓa maka jarabawa irin wanda yawa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Rashin haƙurinka ne kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a lokacin kan na jijjiga ku, kuma Allah da kansa yake wa kansa kirari, ai ya sani, yana jin, ya san kuma yanda ake iya. Likitan yana auna ka, ka ce kana jin, shi bai san yunwan ba, kana jin zafi bai sani ba, sai dai ya gaya kake yi ne kawai. Amma Ubangiji yana gane shu'urin, ya filin din yake, ya san yanda ake ji, don Allah ya san komai a cikin zuciya. Amma Allah ya bar su a haka, kuma cikin su har da annabinsa, shi kuma ya fi su jin yunwan. Sai ka ɗauka kawai mumini haka za a yi ta barin su. A'a, to baka yi shiri mai imani ba ko kaɗan wallahi. Alkhawf kenan, ga alju' ya haɗu, ga naqsun min al amwal, duk kuɗin su sun ɗauko sun kashe a nan, gashi suna gani su ma za a kashe su. Wal anfus, a lokacin waɗansu da yawa an riƙa jefo kibiya su mutu a gabansa, wani yayi wane ne, wani garin wahala, haka mutane suka riƙa mutuwa. Wannan duka wahalar da aka sha, Allah ya ce lallai an jijjiga ku wa zulzulu, kuma an girgiza ku zilzalan shadida, girgiza mai tsanani, ba wanda za a taɓa masa irin wannan har duniya ta naɗe. Namu duk mai sauƙi ne jama'a, mu me yasa ba za mu yi haƙuri ba? Idan ka ce jarabawarka ta talauci ne, talaucinka ya kai irin wannan yunwan da ka ji labari yanzu? Idan ka ce jarabawarka ta iyalai ne, wani damuwarsa shine a gida matarsa ta zo masa alaƙaƙai, wani guda ɗaya ma ta zo masa duniya da abin da ke cikinta. Shi manzon Allah tara Allah ya tara masa. Ba dole shi yake so ya auren ba, Allah ne zai ce ka auri wance, ka auri wance. Kuma haka suke haɗa masa ciwon kai duka, ya rasa kowa. In ya je wajenta ta ce ni ma haka ne, ni ma haka ne. Sun taɓa haɗuwa duka taran nan suka masa tawaye. Manzon Allah ya je yana kwana aljihun zaure. Kai ka taɓa haka?
Sai dai wata guda wallahi baya kwana a gida. Ka taɓa samun wannan rikicin daga matanka? Bai yi ashar ba, bai yi duka ba, bai yi zagi ba, kuma bai sake ko guda ɗaya ba. Haka ake yi. Idan ka ce matsalarka ita ce ciwo ne, ciwo ne a jikinka yanzu yake damunka, lafiyarka wani amfani za ta yi mana? Amma shi lafiyarsa duk duniya take buƙatar lafiyar. Amma da ya kwanta yana ciwo, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, muna jin tausayinka akan wannan ciwon. Ya ce, ai ni idan na tashi ciwo ana ninka mun biyu irin naku ne. Idan zazzabinka in an auna temperature ka zai kai kaza, to shi sai a ninka masa. Lokacin da manzon Allah ya fara cutar ajali, a ranar da ciwon ya fara fa, ya zo aka kawo tawul aka ɗaura masa a kai. Wallahi in ka taɓa tawul ɗin daga sama, ba fara wani ba tawul, amma in ka taɓa tun daga sama kana jin zafin kansa, ya zo kamar yana ƙona tawul ɗin. Ka taɓa jin mutum mai irin wannan zazzaɓin amma bai taɓa kuka ba, bai taɓa ce komi ba? Yana ce, ya Allah, in dai ka yarda da ni ban da matsala. Rabbi in lam yakul laka ghadabun alayya fala ubali, ni kawai kar kai fushi da ni. Saboda shi ya gane yana ɗakin jarabawa ne. Mu me yasa har yanzu ba za mu gane ba? Kowace irin matsala ce za ta same in ka ce kai yanzu kana cikin matsala ce ta siyasa, abubuwa sun mani, yan adawa sun maka, waye ya kai manzon Allah yan adawa a duniyar nan? In yan adawanka suna neman ranka, yan adawan da suka nemi ransa su nawa ne? In yan adawanka suna neman mutuncinka, wani irin mutunci ne na manzon Allah aka bari tun a da har yau? Idan yan adawa za su ƙaran maka da kuɗinka ne, wani irin kuɗi ne aka bar manzon Allah da shi? Iyayensa ba sun bar duniya sun bar masa dukiya ba? Ina dukiyar take? Ko guda ɗaya ka ji shi da ita? Duk yan adawan nan sun cinye. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Allah ya ce duk annaba suna da yan adawa. Amma duk ka cika duniya ka kasa yin alheri saboda wai an hana ka. Abubuwa sun masa yawa, su mutane sun taru masa, kowa ya kasa fahimtarsa. Kai mutane ne fa kare suka dame ka, kuma yan garinku. Manzon Allah su san duk duniya suna neman sa, tsuntsaye suna neman sa, dabbobi suna neman sa, aljanu ma suna jiran sa. Wani lokaci zaka je appointment din nasa ma, gidansa mata suna kaza, ya ce mala'ika Jibrilu yana jira na a waje. Appointment da kowa, da aljanu da mala'iku, dabbobi, hadda sandararrun abubuwa. A masallacinsa kututturen da yake hawa yake huɗuba. Ya zo annabi sassa ya ce an ci gaba yanzu za a yi katako, za a yi wane ne, sai ya ce a sare shi. Kawai sai fara kuka, ya ce ya Rasulullah, akan me za a sare ni? Kana jingina a jikina ina samun rahama, yau za ka sa a cire ni? Sai ga ruwa ya fara fito, ya ce hawaye ne, kuka yake yi. Annabi ya rarrashe shi ya ce ka yi haƙuri. Kowa yana neman shi fa, kowa yana neman sa. Ƙasa in yana taka ta tana ji cewa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duwatsu, ya ce ni na san duwatsun da idan ina tafiya suna mun sallama a Makka, ballantana dabbobi. Ya shiga garken wani mutum sai samu wani raƙumi, yana isowa sai ya fara kaɗa kunnuwansa, sai ya fara kuka. Sai manzon Allah ya je wurinsa ya taɓa shi, sai ya ce ina mai raƙumin nan? Ya ce gani nan. Sai ya ce ya kamun ƙararka ne, ya ce kana ba shi wahala, kana ɗora masa kayan da ya fi ƙarfinsa, kuma kana hana shi abinci, kuma kana dukansa, kar ka sake. Ya saurari mutane, ya saurari tsuntsaye, ya saurari tsuntsuwa suna tafiya, sai waɗansu ya gansu sun ɗauko ‘yar tsako. Sai ga uwar a can tana ta fuka-fuka ta zo gaban manzan Allah sassa. Sai ce wa ya ɗauki ‘ya'yan wannan? Sai wasu suka ce ga su can. Sai aka kira su, ya ce kuma masa da ‘ya'yanta, ta kamun ƙara ne cewa kun ɗauke mata ‘ya'yanta. Kowa manzan Allah zai bashi haƙƙi ya saurare shi. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na raka shi ya je ganawa da aljannu, ya ce ka tsaya a nan, karka wuce nan, duk abin da ya same karka zo, karka wuce nan, ni kadai ne zan iya wucewa nan. Ya je gana da aljannu ya dawo. In ka ce abubuwa sun maka yawa, za ka kwatanta kanka da shi? Amma ka taba jin manzo Allah ya samu zafin kai wai don abubuwa sun masa yawa, abubuwa sun cinkuɗe masa? Wannan rayuwar duk jarabawa da ta zo ka karɓa kawai, tun da kaga Allah ya ɗora maka ya ga zaka iya ne, wanda ba zai iya ba ba a ɗora masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman radiya falahu rida, in ka yarda yardarka ta amfane ka, wa man sakita falahu sakhat, wanda ya ji haushi ya kare da haushinsa, haushinsa ba zai sa Allah ya fasa ba.
Jama'a, lokaci yayi. Abin da na faɗa Allah ya ba mu dadansa in daidai ne, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jarabawa shine albala, shine wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, shine wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, shine ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haka da alfitna da albala duk shine jarabawa. Amma azaba ita ce al'uquba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah yana son bawa, to sai gaggauto masa da matsalolin da yake da su a nan duniya tsakaninsa da su, sai su kare a abincinka, ƙwaryar tuwonka, a cikin cikinka, a lafiyar gangan jikinka, a lafiyar iyalanka, a tashin hankalin zuciyarka, a rashin nutsuwarka, a asarar wani abu na nan duniya cikin waɗannan abubuwa guda biyar da muka faɗa, sai ƙare a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana so ne ga bawa yana tafiya baya da matsala tsakaninsa da shi, shi yasa ake sa mana irin waɗannan. Ya ce amma wanda Allah baya son sa, to sai Allah ya bar shi, sai ba zai masa komai ba. Duk abin da ya sai Allah ya bar shi, saboda in aka riƙa masa zai sa ya gane, shi kuma Allah bai so ka gane. Sai ya barka da lafiyarka kuma kana saba masa, ya baka kuɗi kuma ka ƙi yin sa, ya ce a yi ka ƙi kuma a ga kana ta ci gaba, science and technology, kowa sai ya neme ka kafin ya ji daɗi. Sai Allah ya baka duk abubuwa na jin daɗi, to sai an je lahira sai Allah ya ce azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya. Daɗin da nake rabawa dama akwai na duniya, akwai na lahira, duk kun ci rabonku a duniya. Kafirai suna zuwa za su yi mitawa Allah, su ce Allah ka mai da mu, ai ba a ba mu. Sai Allah ya ce ban ba ku kaza ba, ba ku bi wayannan ba, ba ku bi wayannan ba, suna mun sujada ba, ba suna sallah ba, kuma kun fi su. Ban ba ku zaman lafiya su suna yaƙi ba, ban ba ku dama ba, su ce duka ba mu. Sai Allah ya ce ai dama rabo biyu ne, kun cinye rabon ku a duniya, su kuma na hana su, na hana su, na hana su, don haka a nan ku zan biya ku, ku je aljanna, ku kuma ku je wuta. Don haka Alhassanul Basri ya ce in dai ka gane kana da wayo, kai al'akil ne, mai hankali ne, to ka yi fatan duk uku ba Allah ya gama maka a nan duniya ta hanyar jarabawa. Amma in Allah ya ce bari in bari kar in maka sai ka je can, to mutum ya shiga uku, ba wanda zai iya kuɓuta daga ukubar Allah. Amma a nan duniya duk ukubar Allah mai sauƙi ne, ya tsaya ne daga yunwa, mutuwa, wace ce, kuma duk ƙarshe da an gama za a mutu. Duk wahalar nan da aka sha na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu yana jin wahalar ne? Shi da sabon suna ji, ba ya tafi ba. Daga nan kuma sai jin daɗi. Kuma duk wahalar da zaka sha ka ƙirga, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala a shekara 23, yayi kuma shekara 63, ai ya ji daɗi kuma shekara 40. Lokacin ba sallah, yana cikin makunta tadri mal kitabu walal iman, zaka bai sha wata wahala ba. Da ya fara imanin ne ya sha wahalar. Kai ma wahalar da zaka sha din kaɗan ne in ka kwatanta. Kana mutuwa kuma wahala ta ƙare, sai daɗi. Zaka kar mutum ya yi fatar a ce wai Allah kar ya masa jarabawa. Al-Imamu Malik Ibnu Anas in ya daɗe bai yi rashin lafiya ba, ba wanda ya rashin lafiya a gidansa, ba a yi yunwa ba, ga komi da komi, sai ya fara ce Allah mai nayi ne, Allah mai nayi ne, ba a taɓa mu ba. Saboda ya san ba yadda za a ai kana laifi. To inda Allah yake cire laifi shine irin waɗannan abubuwa. Amma Allah ya barka bai maka jarabawa ba, to yana so sai ka je can ne za a yi magana akai. Kuma kar ka bar wata magana a ce sai an je lahira a yi ta, ko mene a gama a nan duniya kawai. Allah ya sa mu fahimta.
Wannan ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana daraja, amin. Malam, ka ce yawan abin da kake nema ya fi baka wahala. Mu masu aure da mata ɗaya, gara mu haƙura kenan, domin ka ce yawan matanka iya yawan wahala.
In ka ce gara ka haƙura, sai in ce gwauro ma gara ya haƙura kare ya ɗayan. Ai wahala an shiga shiga kawai ake, alaji, tun da ka riga ka koyi ɗaya kawai sai ka yi gaba ne. Ai haƙuri ake yi, kundun bala ne. Ba a haƙura, ba a cewa za a daina in dai aikin alkhairi ne, in kaga za ka iya. Shi magana aure ba abu ne a buɗe cewa kowa ya aure ba, sai wanda yake jin cewa zai iya. Wanda ya ga ba zai iya ba, Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. In kuna tsoro ku tsaya, duk ya ku zama matsorata. Na mu je gaba.
Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Mutum zai iya roƙon Allah kada ya jarabce shi da jarabawar da ba zai iya ci ba?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kar mutum ya roƙi Allah akan Allah in zaka jarrabe ni, ka jarrabe ni da abin da zan iya ci, amma kar ka ce Allah kar ka jarrabe ni, saboda ya saba da sunnar Allah kauniya. Kuna fahimta? Kar ka ce wa Allah kar ka mun abin da ka san ya ce dole sai yayi. Kamar kai ne ka ce Allah kar ka sa in yi ciwo kwata-kwata har in mutu, ba zai yiwu ba ai. Kawai har in mutu haka kawai, ai ba zai yiwu ba.
Ko ka ce Allah ka sa in rayu ba sai na sha ruwa ba, haka kawai in zauna, ai ya saba ma sunnar Allah kauniya. Ce Allah ka sa in zauna ni a duniya ba sai na yi numfashi ba, Allah zai iya. Amma ka taɓa ji yayi wa wani? Kaga ba za a fara a kanka ba. So wannan yana cikin abin da ake ce aljafa'u fi du'a. Allah baya sauraron mutum in ya roki irin wannan, irin addu'ar da ta saba da sunnar Allah kauniya. Allah ka sa in ina da aljanna tun nan ba sai na sha wahalar cefane ba, a rinka aiko mun da kayana ina ci kaɗan kaɗan. Ka san Allah ba zai maka wannan ba, kuma ba don ba zai iya ba ne. Haka mutum baya cewa Allah kar ka mun jarabawa gaba ɗaya, a'a, sai dai Allah kar ka mana jarabawar da ba za mu iya ɗauka ba, kuma Allah ka rangwanta mana jarabawar mu, shikenan. Ita kuma jarabawa kowace idan ta zo, Allah in ya zo yana iya taƙaita ta. Yanzu yaƙin Ahzab ɗin ai ba a yi yaƙin ba, sai Allah ya kore su. Inda an yi yaƙin ai ya zama kamar ba za a iya ba. Yaƙin Tabuka ai ba a yi ba, amma an wahala, sai Allah ya ce ba za a yi yaƙin ba. Shi Allah yana son imtithal ne, wato ka nuna ka yarda, kuma in ya ce ka fara ka fara, sai ga Allah ya taya ka ƙarshen, sai ga an sauƙaƙa maka. Na'am.
Na ya ce na biyu, me ake nufi da jarabawa a addini? Sannan na uku, me ye azkar da ya kamata mutum ya rinƙa yi akan tsoro?
Jarabawar da ake nufi a addini shine muka faɗa. A jarrabe ka kana mutumin kirki ka zama mutumin banza. A jarrabe ka kana musulmi ka zama kafiri. Ai ka san an yi wa wasu. Ba jarabawar da ta wuce wannan. Ko a jarrabe ka ka zama kafirin kai ba musulmi ba ne. Ai ba jarabawar da ta wuce wannan. Mutum yana ji yana gani ya ƙware a duniya, ya san yadda ake zuwa duniyar wata, amma bai san yadda ake zuwa masallaci ba. Ai ba jarabawar da tafi wannan muni. Mutum yana gani zai iya sunkuyawa saniya ta zo ta taka kansa kamar yadda 'yan addinin Hindu suke yi, amma ba zai iya sunkuyawa Ubangijin da ya halicci saniyar ba. Ana shine musiba ta addini. Mutum yana gani likita ne zai feɗe cikin mutum, ko ya feɗe zuciya, ko ya feɗe ƙwaƙwalwa, ya ga abin da yake ciki, ya ga abubuwan mamaki da aka tara, amma har ya gama ya rufe bai ji mamakin wanda ya tara abun ba. Kai baka taba gani ba, kai kuma ka yarda da Allah. Duk abubuwan mamaki da ake faɗan nan na jikin ɗan adam ko na sararin sama da kai baka taba gani ba, amma ka yarda kana ta bauta wa mai shi. Shi kuma wanda ya je gani amma shi ba ruwansa da su. Shi su ɗin ne suke bashi mamaki, ba wanda ya yi su ba. Akwai jarabawa da ta wuce wannan? Wannan shine ciwon damsul basirati kenan. Allah ka raba mu da shi. Shine mutum yana salihi sai ya zama mutumin banza. In kana so ka gane cikakken misali akan wannan jarabawar, bari baka misali. Wani mutum yana gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Sahih Muslim. Yana cikin amintattu da suke rubuta wahayi, yana da ilimi da basira. Idan annabi an saukar masa da aya, yana cikin wanda suke rubutawa, fa scribes din manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ya koma Kirista, kuma a hannun manzan Allah ya musulunta, amma ya mutu a Kirista da aka bashi kuɗi. Tafiya yayi ya je Habasha, suka ce ka zo za mu ɗauke ka kwangila, ka gaya mana sirrace-sirracen wannan annabin, sai ka faɗi iya ga open check, sai abin da kake so. Shi kuma zuciyarsa tana da tsananin son kuɗi, sai sayar da addinin. Wannan shine jarabawa a addini in baka gane ba. Jarabawa ta biyu ta misali akan addini, abin tausayi. Kaga wannan mutum ai abin tausayi ne. Jarabawa ta biyu ta misali akan addini shine baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Shi ya reni Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gidansa ya girma, abincin gidansa ya ci, shi ya masa auren fari, shi ya sama masa aiki, shi ya masa komi a rayuwarsa, bai san babansa ba sai shi. Kuma daga gidansa yake tashi ya je wa'azi ya dawo ya ce zo ka tsaya, ba wanda zai taɓa mun kai. Ya ce in ka ga an taɓa ka to an kashe ni ne. Ya ce to kai ka yi imani ba? Ya ce ni ba zan yi ba. Akwai jarabawa da ta wuce wannan? Yana son sa kamar yaya, amma ya ce ni duk son nan nawa ba zai maka amfani ba. Yanzu duk yanda annabi ya iya wa'azin nan, kana tsammani yana mantawa da shi? Kai ka taɓa jin wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka taɓa ganin sa? Ka taɓa jin sa ko a kasa ko hotonsa ka taɓa gani? Amma ka karɓe shi, ka ji duk duniya baya shi, kuma addinin sa ka karɓa. Shi kuma wannan a gidansa yake, abincin gidansa yake ci, kuma daga gidansa yake zuwa wa'azin ya dawo, kuma ya masa wa'azin sai ya ce ni ba zan karɓa ba. Wannan shine musiba a addini. Allah ka tsare mu da wannan musiba. Har ranar da zai mutu, annabi ya zo ya tsaya a kansa ya ce masa ya baffa na, na yi na yi na yi kai imani.
Baffa na, last chance, last chance, ka ce la ilaha illallah, kul la ilaha illallah, ka faɗa kawai ne, ka motsa harshenka ka ce la ilaha illallah, ka faɗa baffa. Ya ce kalima, wannan kalmar in ka faɗa, uhajju laka biha indallah, wallahi zan tsaya a gaban Allah sai na gana cece ka. Allah bai bani candidacy wani in cece shi ba in bai da la ilaha illallah. Ka faɗa kawai, zan tsaya a gaban Allah sai ka fita. Sai ya dube shi, sai Abu Jahal yana gefe, sai ya ce to ya ce kai, kar ka ba mu kunya. Sai yanzu sai duba ya ce Muhammadu, ka yi haƙuri. Ya ce babba, ka yi haƙuri ka faɗa. Ya ce gaskiya ba zan faɗa ba. Akwai wuya ne faɗan la ilaha illallah ɗin? Haka ya mutu. Wannan shine musiba a addini. Allah ka tsare mu. Annabi Ibrahimu alayhi salam, ku yi haƙuri, duk wannan misali ne da zaka gane me ma'anar musiba a addini. Annabi Ibrahim, mahaifin da ya haife shi shine Azar. Tun yana matashi ya zama annabi. Zai je wa'azi, ya zai wa baban. Baban ya ce masa, kaga ba za ka jawo mun abun kunya a cikin mutane ba, wannan wa'azi da kake ka daina. Shi ba zan daina ba, saƙon Allah ne. Ya ce ni dai na gama ka daina. Daga baya je haɗa baki da su, suka ce kaga yaron gidanka ne yana zama mana matsala. Sai ce ni zan yi maganinsa da kaina. Sai zai ce masa, ya ce ya Ibrahim, ko ka daina wa'azin nan ko in jefe ka da kaina. Yanzu Abu Talib ba shi ya haifi annabi ba, amma ya taimake shi. Shi ko wannan cewa zan kashe ka in baka daina wa'azi ba, uban da ya haife shi ba. Kuma wallahi a ƙarshe aka haɗa baki da uban aka ce a ƙona shi. Ba na son ganin irin wannan mugun iri, ya ja mun matsala a gari. Akwai musibar da ta wuce wannan? Ɗanka yana jawo mutane zuwa aljanna, kai kuma kana jan mutane zuwa wuta, kuma ciki har da kanka. Wannan shine musiba a addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ranar kiyama. Annabi Ibrahim fa saboda tsaban tausayi, uban ya mutu, ya ce to ya Allah ka gafarta masa, ya Allah bai gane ba ne. Allah ce a kar ka sake cewa in gafarta masa, kar in sake ji. Allah ya ce kuma kar ku yi koyi da Annabi Ibrahim akan wannan, saboda an san nan Allah baya compromise. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an je lahira, Annabi Ibrahim kawai a tsakiyar kiyama kawai sai gashi sai ga babansa. Baban ya ce yawwa Ibrahim, ka tuna da matsalar mu da kai? Ibrahim ya ce baba na gaya maka, baba na gaya maka. Ce wallahi yanzu na gani da gaske ne, gaya mun yanzu faɗa. Kafin Annabi Ibrahim ya ce ko zai gaya wa Allah ko za a yi wani abu, haka za a kawo kugiyar wuta ta cafke shi. Wannan shine musiba a addini kenan. In kana so ka gane musibar da ta fi kowace bala'i, ita ce wani da ake ce masa Iblis. Ba wanda ya ga abun mamaki na gaskiyar Allah kamar Iblis. Allah ya halicce shi a sama, ya sa shi a cikin mala'iku a sama, suna bautar Allah a sama, la ya asuna Allah ma amarahu. Sai ya ce da su zan halicci ɗan adam a gaban su fa, inni khaliqun basharan min tin. Sai ya fara suna gani har da shi. Ya ce in na gama kuma sa sujada. Suka ce to, yana wurin fa. Da aka gama halittarsu, da aka gama halittarsa ya tsaya, sai ce to kuma sa sujada. Sai suka ce to, sai duk suka yi, sai shi ya tsaya. Sai ce ni ba zan yi ba. Yanzu akwai wanda ya cancanta a ce ka gane musibar addini, ai ba wanda ya fi kamar Iblis. Ce ni ba zan yi ba. Ya ce ba za ka yi ba? Me yasa ba za ka yi ba? Sai ce ba zan yi ba, shine ma'anan aba fa. Ya ce ba zan yi ba, ba wai yana kawo tawili ba ne. Ya ce saboda ni na fi shi ne. Ya za ka zo ka halicci wani haka kawai yanzu sai ka zo ka ɗaukaka ni a kan shi, ka ɗaukaka shi a kaina? Ba zan yi ba. A wannan kaza kaza ne, za ka ƙasƙantar da ni ne. Annabi Adam ya ma san ana yin haka ne? Shi ke ne ce ba zai yi ba. Shi Allah ce to je kana tsine maka. Bai regretting ba, ya ce shikenan, ni da yanzu in haka ne kar ka kashe ni. Shi damuwarsa kenan. Ya ce to na barka. Sai ya ce to duk mutanen da zai haifa kuwa sai na kwashe su mun tafi wuta tare. Ba ka ce wuta ba? Akwai musibar da ta wuce wannan? Sai Allah ya haƙuri, ya ce na barka. Bai kashe shi ba a lokacin, ce je kai ta yi. Ku kuma mutane kun ji shi ko? To kar ku bi shi. To musiba addini shine ka bi wancan kuma ka ƙi bin Allah. Musiba addini shine ka ji wannan labarin na shaidan, amma yau shaidan ya ce ka je can, Allah ya ce ka je nan, kai kuma ka je nasa ka ƙi zuwa na Allah.
Wannan shine musibar addini. Jama'a, mun fahimta? Na gani a haƙura haka. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.